Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na musamman wanda kan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da mai gidan damben jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, kuma shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Haka zalika ambasadan zaman lafiya na Afirka baki ɗaya. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Alami.
Tare da mu akwai manya-manyan abokan aikinmu. Idan na fara da akwai Shamsu Shagonni ga TV, akwai Gidanmu Arewa da Al'amin Sokoto TV, akwai 'Yan Mazan Jiya TV, akwai Jaruman Dambe TV, akwai Gidan Dambe, Gidan Dare Dambe and Sport News, akwai kuma Dambe African News. Gaba ɗaya kowa ana maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Duk ana ne.
Ya cika shekara ɗaya cif da kahuwa ba tare da wata tangarɗa ba kamar yadda aka saba gani da. Menene saƙonka wato ga ilahirin mukasa? Akwai masu hannu da yawa da samu wajen samun wannan nasara. To yanzu menene bayaninka?
To jama'a, Assalamu alaikum.
Menene saƙonka?
Na farko dai, wannan abin ina wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya.
Masha Allah.
Saboda babu abin da a hikima duniya irin ka taso da abu, a ce abin nan bai yiwa, a ce abin nan baka iya, kuma Allah shi gwada maka kayi shi. Gobe 5 Narba, ranar Narba mun ka fara, 5 ga watan 11 2024.
Kuma by coincidence ta sake faɗuwa Laraba.
Kuma by Coincidence ta faɗo 5 ga watan 11 Narba.
Kwarai da gaske.
To ina ma Allah godiya da wannan achievement.
Gaskiya ne.
Wannan abun na alfahari ne. Cikin wannan shekara, cikin wannan lokaci, mun yi abin da ba a taɓa yi ba, abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya, abin da kuma ba a taɓa yi ba a history na Sokoto. Kuma zaman lahiya, saboda muna zanne lahiya aka zo aka bani wannan award na ambassador peace.
Gaskiya ne.
So ina ma 'yan kallo godiya da ku masu YouTube waɗanda ka yaɗa waɗannan abubuwa, don in ba da ku ba, ba za a san da mu ba.
Gaskiya ne.
Wani ƙoƙarin da muka ma mutane ba za su sani ba.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Sannan ina yi masu security na Sokoto State su ma godiya akan goyon bayan da sun ka bamu da tolerance da understanding na controlling wannan population.
Gaskiya ne.
To saboda wannan abin da ni ji daɗi, ni murna, na yi ciki, na yi reaching wanya, na yi setting record ɗin da ba a yi ba. To alhamdulillahi, sai ni ga gobe.
Kafin mu shiga nan, bari mu yi magana akan nasarorin da aka samu a wannan shekara, sannan mu duba kuma ƙalubale, sai mu kuma daga baya din sai mu yi wannan magana abin da an ka shirya ma 'yan kallo.
To Nasara wadda muka samu na ɗaya shine ba a taɓa dambe ce ko da past shekara 20 ba a taɓa dambe ya yi wata 2 a Sokoto ba. To yau ga mu da shekara ɗaya.
Gaskiya ne.
Waɗanda na yi rantsuwa, waɗanda ha ganin ba iyawa, waɗanda ha ganin ba mu kai, to duk Allah ya gwada musu shi ka yi, shi ya ba mu wannan dama, cikin dama ta kuma mun kashe wannan nasara ce.
Gaskiya ne.
An yi shi lahiya, an ƙare lahiya. Nasara ta biyu ita ce, kowa ya sani mun azama mai girma gwamna mota wadda ba a taɓa aza ba, ba a taɓa ma irin wannan dambe na local government ba a Najeriya sai muwa. Sadda muka fara shi, muka ce duk wanda an manyan 'yan dambe waɗanda taɓa cin mota ba da su ba.
Gaskiya ne.
Muka ɗauko matasa masu lokaci, local government guda 23, har muka zo tun ba a yi, tun ana ta intimidating ɗinmu, muka yi ta hankuri har Allah ya kai mu aka zo aka yi final tsakanin Gwaranyo da Wamako, inda Alhassan na Gwaranyo ya ci mota.
Gaskiya ne.
Kuma mun ba shi 406 ɗin shi, mun ba Kusila mashin ɗin shi, mun ba Sha'aban na Raɓa da ya na uku, mun ba shi 750,000. Shi kuma wannan Jino Ramadan na Wamako daga Bodinga, shi ma mun ba shi dubu shi ɗari biyar.
Junior. Bodinga. Gaskiya ne.
Wannan nasara ce.
Gaskiya ne.
Kuma je ka dibi ma muna tare da ɗan moyi, ka jiba irin gravity da quality na ɗan moyi. Yau ga shi tare da mu shekara ɗaya.
Shekara guda bai je ko ina ba.
Shi kuma wannan Abdullahi yana tare da shi a Shafa, ana ganin ba su rabuwa, don idan suka rabu ni ce a'a. Na zauna da ku a Katsina, Abdullahi ya zo. Ka diba yau Abdullahi ya kai mawaƙi, inda ji abubuwan da ya samu Shi ma sai da ya to yanzu ya haɗa kaya ne, kuma gwargwado in ka dibi Allah ka san yana samu.
Gaskiya.
Wannan ma ci gaba ne.
Akwai kuma ɗimbin masu sana'a wayanda sun ka amfana ma da wannan gidan damben.
Sannan shi ma wannan Jimash ɗin daga Kano yake.
Wannan gaskiya.
Ya wahala da mu, ya yi promoting ɗinmu, ya yi promoting jihar Sokoto. Kai ma ka yi haƙuri, insha Allahu za mu samu special day mu karrama ka kuma mu kai ka gwamnati ta taimake ka. Don kuna ɗaya daga cikin, kai ɗan gida ne, kai ciyaman ne, kai da kai an ka kafa gidan, kai ba sai mun gode maka ba, dole na don kai kan matsa min in taho Sokoto in buɗe gidan dambe.
Masha Allah. To, tun da mai magana nasarori, mene ne ƙalubale da an fuskanta?
To, ka san duk abin da aka yi duniya, in dai an ka ce abu ne na alkhairi kuma ga mutum bai san shi ba, bai jahilci, ya jahilci abin nan, dole haɗu da ƙalubale.
Gaskiya ne.
A Sokoto ba a taɓa dambe wata 2 ba.
Gaskiya.
Waɗannan da ke kallon dambe yanzu a Sokoto, sadda ake dambe a Sokoto babu su. So ba su san doka ba, ba su san yadda dambe yake ba, illa dai supporting ne suke. Kuma supporting ɗin ya ma yi zahi inda ya kai a ɓace ni in yi magana a ce ƙarya nake yi, a ɗauko ruwa a jihe mu, a har wani ya taɓa mani rafalin mu.
Wallahi tallahi, har gidan dambe an taɓa tada
A gidan dambe ma an taɓa rushe mu, sai da mun ka gyara, duk saboda ƙalubale. Amma alhamdulillah, wanda duk ya bar garin nan ya je wani gari, in ya shiga gidan dambe zaka je ya dawo ce, "Ɗan Sokoto, abinda muka yi maka, don Allah ka yi haƙuri, mun gane kana ƙoƙari kuma ka raya wannan abin, kuma mun yarda da jihar Sokoto zai ci kan gaba akan dambe." Don mun zo mun shiga mun biya, ba a ma yi damben ba. So kaga har sun gane gasa tun ana jidali, babu gurmaɗa sun kai ta gaba ɗaya an ka ce su kwashe su bar gari. Da yake gaskiya ce muke tare da ita, ba son rai mun kai ba. Kuma shi Allah ya taimake mu, ga mu nan zanne da su lahiya lau, kuma sun dawo an yi an ƙare, kuma babu wani hayaniya. Wannan isa na cin.
Cikin nasarorin da koyo shi ake tsaran ga lamari ko wasa ƙwallo ce ko dambe, shin akwai wasu zarata da kun ka samar ku misali a jihar Sokoto waɗanda da kila duniya bata san su ba, yau dalilin gidan damben Sokoto a ce yau ga wasu taurari da aka samar?
Ya akwai su da yawa mana, of course ka sani. Don yanzu wannan dogon ɗan tagayi ɗan dambe ne. Yanzu Umaru ga da ya zo nan, hana shi shiga ne.
Duniya bata san shi.
Ni ce bai ɗan dambe ba ne, bai shiga sai ya biya ni. Sai da yaro ne ɗauko ₦1,000. Yau Umaru ya kai ko ga sanarwar ka ce kai yaro mai lokaci. Duk gidan damben da a Najeriya ana son shi.
Gaskiya ne.
Akwai 'yan dambe at least waɗanda we promote them most of, especially waɗanda da annan wa muku. To jibi Bahagon Shagon Shago.
Bahagon Washa.
Jibi Bahagon Washa. Yanzu da aka zo ma aka yi mai ajo, ya samu kuɗi sun kai over a million naira.
Gaskiya ne.
At his age, at his level. Saboda mutane sun kutu sun yarda da shi, sun yi appreciate abin da ke. Yanzu ji wannan yaron Bahagon Sha'aiki.
Gaskiya ne.
Ya zo nan, ya ban nan, ya koma dawowa, ya koma taya, kuma yanzu kaga ya dawo.
Gaskiya ne.
Saboda yana samu, kuma ya faɗa mini duk Najeriya babu inda suka zar gidan dambe ya tashi a bashi ₦3,000 4,000 a kama mai ɗaki shi ɗaya. To mu kuma saboda adalcin ni da nake zuwa, su waɗannan yaran su aka bugu ba ni ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ta yi duk gida ya cika, an bani kuɗi, in yaran ga sun kace ba su dambe me zai faru? So ka gane su waɗannan yaran su san ciwon kansu, su gane matsayinsu.
Rigima.
Idan suka yi haka ba za su samu matsala ba. Kuma ni a wannan abin da nake yi, ra'ayi ne, sa rai ne. Wanda ka tunanin ana samun kuɗi ga dambe shi ɗebe wannan.
Gaskiya ne.
Ni ya zama ko na ce ban yi, na samu mu'amala, na samu relationship. Shekarun jiya da ni je Abuja, da ka ga wanda aka yi min, wallahi na ji daɗi. Yare na biye da ni, ana ta ɗauka ta hoto, ga Tambuwal nan, ga ɗan Sokoto nan, here and there, 'yan Sokoto su zo mu lali, kai ka shigo nan. To kaga duk wannan ci gaba ne.
Da ci gaba ne.
Yanzu ban san inda nika zuwa ba a san ni ba.
Babu.
Ko shekarun da na zo ni ɓoye, da aka kame abinci in ci, kawai sai an ka ce mai an biya. To kaga duk wannan is part of relationship. So ni na gode ma kowa, kuma ina so mutane su gane dambe taimako ne.
Gaskiya ne.
Business ne, promoting ne na culture, promoting ne na waɗanga youth, kuma ana samun ma mutane sana'a. Don yau kowa zo gidan ga ya gani, I bet you mutum 300,000, in tsaya nan, wallahi kullum sai sun wahala da wannan dambe.
Tabbas.
Kai har 'yan yara gare ne masu bara yau sun kai su 23. Kullum dole na sai sun taho a ba su 100 naira 50 50. So ko su zai achieve it.
Gaskiya ne. To, Duk lokacin da irin wanga abu ya taso, akan shirya wasanni domin ƙara gode ma Allah da irin wannan nasara da an ka samu. Gobe 'yan kallo, ka fara sanarwa cikin gidan dambe. To muna so kawai masu kallon mu waɗanda an nesa da waɗanda ba su samu zuwa ba yau bayani kwata-kwata mi an ka shirya musu dun bikin wannan rana ta gobe insha Allah.
To gobe muna marking 1 year anniversary. So for that, sai ni ce za mu ɗauki kuɗi naira 150,000. Za mu zo, za a ɗauka envelope a sa 5,000. Wannan za a sa 10,000. Za a sa 15,000, 20,000, 25, 30,000, 35, 40,000, 45, 50,000. Kaga dambe 10 kenan.
Dambe 10.
Abinda muka nuni, jackpot ne za a yi. Duk wanda cikin mutum 10 wanda duk ya taka dambe gobe, in yayi kisa, za a hito da kuɗin ga cikin buhu. Sai mun zazzage su kowa gani a koma. Da kayi kisa zo ɗaya ka sa hannunka. Duk abin da ka ɗauko shi ne rabonka. Kai kuma wanda an ka buge, mu babu ruwanmu da kai. Don gobe ranar murna ce.
Ka je 'yan kallo su taimake ka.
Taimake ka. Mun kawo lemu, an kawo ruwa, an kawo juice. Duk wanda ya kisa shi ɗauki guda biyu da ruwa biyu shi je shi ba mai gida ne.
Masha Allah.
Wannan shine ina ganin abin da za mu yi don a tabbatar da cewa yes, abin da muka nema Allah ya ba mu, kuma an yi lahiya an ƙare lahiya, babu wata matsala.
To.
To wannan shine tsarin da mun kai gobe.
Irin wannan dambe da haka ga magana, ba a samun abin da aka so sai da 'yan damben. Shi akwai wasu 'yan dambe da mutane ke kwaɗayin su gani cikin gidan damben wanda misali in ka kama sunansu kowa zai yi murna ya taho ya gane su?
To.
Kana da 'yan damben?
A mun muna da 'yan dambe. Yanzu idan mun koma arewa, muna da Bahagon Ramadan, muna da Bahagon mai Bahagon 'yan sanda, don ya tsorata ni wannan yaro. Muna da Dogon Messi, yau ya shigo. Muna da wannan da suka zo tare, Michael.
Michael.
Muna da Bahagon Manca. Muna Bahagon Autan Mamman. Muna da Bahagon Ramadan. So kaga at least ga Bahagon Shaiki.
Kwarai da gaske.
Ga Kaddarar Dan Bunda.
To.
So in magana dambe aka yi, ka koma duk Najeriya, babu inda za ka samu arewa guda kamar.
Ka manta da 'yan Lokobi.
To wai ban ma sa su ba don ba a san sosai ba.
Akwai 'yan Lokobi, gaskiya ne jama'a.
Ka gani?
Amma
A su ba a san su ba. Amma dai su 'yan dambe ne, Kuma babu wanda suka
A su ma yanzu sanannu ne. Sun je wani ƙauye dambe, suna kai gari kowa ya ki ba su dambe.
Saboda Ta san su.
Saboda duniya yanzu ta san su.
So kaga dambe na biyu, idan ka koma gehen kudu, to Muna da Dogon Cisco.
To ai su sun cika. Akwai Dogon Cisco.
Akwai Zazu.
Akwai Zazu.
Akwai Na Dada.
Na Dada.
Akwai Kosilai. Akwai Dan Taye something.
Mai ƙarfin tayi.
Mai ƙarfin tayi. Akwai Dan Butsali, akwai Faisal, akwai Fatalwa.
Akwai Garkuwar Dunan bata ji mu.
Akwai Garkuwan Dutsen bata ji ya shigo yau. Shaƙi.
Kwarai da gaske.
Kaga at least.
Akwai Bahagon Zazu, yaro mai zafi, Bahagon Yar Mai yaro mai zafi.
To baka ganin dai in yanzu kana maganar dambe, ka koma duk kudun Najeriya, ai tana.
Tana nan.
Wallahi tana nan.
To koma Gurumada. Akwai Garkuwan Kurma. Akwai Bahagon Mai Takwasara. Akwai Bahagon Umaru.
Akwai
Akwai Bahagon Alkasila babba. Akwai Dogon Magaji.
Akwai Buma biyu.
Akwai Buma, Bahagon Buma, akwai mai gida ne Buma.
Kwarai.
Muna da Jirgi.
Akwai Jirgi.
Muna da Dan Hulani.
Akwai Dan Fulani. Akwai Abba Alka'oji.
Muna da Abba, sannan muna da dan yaron ga Dan Kwairo.
Akwai Dogon Sarka.
Akwai Dogon Sarka ya shigo, akwai Dogon Jango, akwai Dogon Dan Gudda.
Dan Gudda.
To jama'a, don Allah ne muka buƙata?
Duk abin da aka so gobe. Ai wani ma bai samu dambe gobe gaskiya.
Don haka cikin su Dole na gobe dambe za a yi, don kowa na son ya sa hannu na shi ɗauko wani abu.
Gaskiya ne.
Idan kun ka buga an kai duro, baku da ko ɗari.
Ko sisi ba.
So dambe sai ya yi kisa.
Gaskiya.
Kuma wanda ya ɗauki 50,000 ita ce highest. Duk wanda ya sa hannu ne ga ambulon da na sakan 5 zan bashi. Da na ce ɗaya, biyu, uku, in ka tsala labe in baka ɗauko ba, to shi kenan, ba da kai ba.
An ka tashi ba fuska.
Eh, amma don haka ka kaɗa ka ce bismillah, abin da duka ɗauko shi a rabonka.
To.
Kai ko wanda an ka buge ka wurin yan kallo.
Gaskiya ne.
Eh, wannan tsari ne mun kai. Kuma magana yan dambe, ina son Sakkwatawa ku sani, wallahi dole ko ana so ko ba a so a yadda mu an manya. Ya kamata ku gane muna ƙoƙari, kuma ku ba mu goyon baya, ku taimaka ma gidan ga ku zan ka biya kuɗin ga da kuka biya mu yau. Kwa gani mun yi baki sun kai mutum 10 yau.
Sun kai 10.
To kuɗin hotel ɗinmu yanzu da muka biyan yan dambe sun kai 350,000 zuwa 100.
Don gaskiya kamar mahalki nake ganin yan dambe cikin gidan.
Wallahi kun da na ganin su ma na ɓaci shi.
Wani shi ba ba a ma san da shi ba.
Wallahi har tsoro nika ji a ce mai ayi bako, don dole ka bashi kuɗi abinci, ka bashi wurin kwana, ko ya dambe ko bai ba.
Ga kana zaune sai ga dogon sarƙa ka ce subhanallah.
Ni ce ma subhanallahi.
Ga babban, ga wani babban dan kuma shi dole sai a bashi ɗaki, ba ka haɗa shi da ɗan yaro Wannan gaskiya.
To yanzu iri ne ɗaki dubu bakwai shi aka ba ka haɗa shi da yaro. So kada ku ɗauki cewa wai abin da muka samu, ina ma samu yanzu mu ra'ayi muka wa. Don yanzu damben ga ya zama min bila'i ba a bari. Ni dai alƙawalin da ni na cika.
To ciyaman, mun ji wani sanarwa da kake bayarwa na ƙoƙarin ka da kake so ka kai ziyara na ban girma, ziyara na dambe, ziyara ta yaƙin hannu tsakanin ka da Birnin Kebbi. Menene gaskiyar wannan al'amari?
To muna zaune sai ni ga ya kamata, kamar yadda kai sanarwa cewa Sakkwato da Kebbi uwa ɗai uba ɗaya suke akan komi, amma a dambe an bambanta.
Gaskiya ne.
Akwai special dambe wanda ni ja mai gidan damben Kebbi. Za mu tafi Kebbi, kowa a Kebbi shi shirya, ni ina nan tafi zan yi gasa da ni da Kebbi.
Gobe Allah ya kai mu za a yi cikakken bayani da tsari da 'yan damben da za su buga. Akwai wannan shiri na musamman jama'a shi wanda za a kawo dama. Ina ga na yi kuskure ban gaya maka ba. Eh, ka yi haƙuri.
To kowa dai shi sani.
Gobe za mu yi full bayani da yadda tsare-tsaren suke da komi, tun da yanzu lokacin mu bai ba mu damar mu yi wannan duka.
To Allah shi kai mu lafiya, gobe za a yi muku bayani in detail. Yan dambe guda bakwai na Gurmaɗa, duk wanda ka tadda hannu na Gurmaɗa, to shi tai shi kare Kebbi.
Gaskiya.
Ni kuma zan ɗauko kudu da arewa, da dama Jamus ta Sakkwatawa ce, zan haɗa su da kudu, ni ko mu tafi in yaƙi Kebbi.
To, gobe Allah ya kai mu, kamar yadda mun kai magana, za a samu cikakke. Gidan dare akwai tambaya? Zuka.
Babu tambaya.
Shagon Niga. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. Ku tare mu gobe don kawo muku shi wannan cikakken shiri akan wasan sada zumunta da za a fafata tsakanin Sakkwato da jihar Kebbi. Menene makasudin wannan? Suwa za su buga wasa? Menene tsare-tsaren? A ina za a yi, da lokaci da kuɗin shiga? Sannan damben na kwana nawa ne? Insha Allah gobe za ku samu cikakken bayani. A madadin dukkan abokan aiki na da na kama sunan su farko, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.